To yanzu a cikin fina-finan nan da kai gaba ɗayansu ga su ka faɗi sunayen wasu da dama a ciki. Wane fim ne kai wanda ka sha wahala kafin ka gabatar da aikin?
To, a gaskiya ɗaya daga cikin fina-finan akwai fim ɗin Maula. Fim ɗin Maula, kasancewa a cikin damuna aka yi shi sosai, kuma an tashi da ruwa a ranakun, to an wahala a wannan aiki ƙwarai da gaske. Gashi kuma likita nake yi, wanda kayan da nake likitan da su ma sai sun jiƙe, na kuma sauraron su sun kuma bushewa To wannan gaskiyar magana ya bani wahala ƙwarai da gaske, amma cikin ikon Allah da fim ɗin ya fito kuma ya yi irin yadda ake buƙatar ya zama.
sannan a ɗora aikin. Ya yi hit, duniya ta san fim ɗin.
Insha Allah.
To yanzu misali mu da shirin Daɗin Kowa. Shirin Daɗin Kowa, a lokacin da aka baka script ɗin shirin Daɗin Kowa, yaya ka ji a ranka?
To, a lokacin da aka ban script na Daɗin Kowa, gaskiya ne akwai ƙalubale da mutum ya kamata ya ji cewa ya zo. Domin audition ka shiga da kai da wajen mutum 40 ka samu nasarar ɗaukar role ɗin.
kuma Allah ya baka Gaskiya ne.
Kuma gaskiyar magana, tun ma kana cikin audition ɗin, waɗansu daga cikin ma waɗanda suke audition ɗin tare da kai suke gaya maka cewa a su sun riga sun sallama, sun san cewa kawai role ɗin nan kai ne ya cancanta ka yi shi. To dole akwai ƙalubale domin ganin yadda za ka yi ka gabatar da abin da kake so ka gabatar cikin nasara.
Sosai. To shin da aka ce kai za ka yi role ɗin Barau, a kai ka zaɓa ka ce kai gaskiya kai ka fi son wannan za ka yi saboda ka fuskanci kamar za ka fi hawa kansa, ka fuskanci akwai musgunawa da takurawa a ciki?
Ya role ɗin Barau role ne wanda yake da category. Ba kai ne kawai mutum zai je yi picking ɗinsa ba. Yanzu kamar ku yadda kuke yan samarin nan, babu yadda za a yi ku je a ce za a yi role ɗin Barau dama ku yi.
Ina.
Saboda category ɗin shekarunsa da yadda ake so a kalli wanda yake da wannan aikin. To dole sai an tantance, an lura da wane ne yake da
wannan abin da ake nema na labarin.
Yawwa, na ɗaya dai ana buƙatar gogewa aikin ita kanta. Na biyu ana buƙatar shekaru. Na uku ana buƙatar su kansu kalmomin da za ka yi amfani da su, sannan da kwarjinin Malam Barau ɗin da ake so a samar. Yawwa, yaya za ka yi ka yi Malam Barau ɗin? Kowa ya riga ya sani cewa Malam Barau, ko da gidan Malam Barau aka nuno maka, kai ka san cewa ba gida ne wanda wanda ake sha da shi ba.
Eh, ka san akwai dirama ko makaranta
Saboda haka za ka ga cewa da an zo dama ba waje ne na wasa ba. Kuma a gidan Malam Barau babu wani wanda shi ake ɗagawa ƙafa. In ka ga an ɗaga maka ƙafa, kawai daidai yayi. To wannan shine abin da yasa role ɗin yake ba da sha'awa, musamman gani kaina cewa ina yin Malam Barau ɗin nan, kawai ina sawa a raina kawai ni Malam Barau ne, bambanci da mutumin da nake ba Malam Barau ɗin ba. Wannan shine.
To ya ake da masoya a hanya in an taho? Ya kake yi da su? Kana tsayawa ka ba su lokacinka ku gaisa, a yi hoto selfie, ko a'a da zarar an ce la ga Malam Barau sai kai tsaki ka ce kai wa'annan mutanen kaza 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 kaza, ko a'a ya kake masa in ka haɗu da su a hanya?
To da farko dai ni ɗan drama ne. Ɗan drama kuma dama shi rayuwarsa gaba ɗaya ta mutane ce. Saboda haka kuma ko da ma ba drama, dama ni mutum ne na mutane a ma'amalance da kuma yanayin yadda nake gudanar da al'amurana na rayuwa. To wannan ba sabon abu ba ne. Ko kafin na yi role na Malam Barau, a ragowar fina-finai na mukan haɗu da mutane su bani fuska, ni ma in ba su fuska, mu yi wasa da dariya, a yi selfie da shauransu, kowa ya kama gabansa. Wannan ta sama na samu fans da yawa a jihohi waɗanda ma ba jihar Kano ba.
Eh. To wai shin ana ta magana a gari mutane, shin ana cewa 'yan fim 'yan iska ne, karuwai ne, 'yan wane ne, menene wane ne, ya gaskiya al'amarin nan yake? Haka maganar da mutane suke faɗa gaskiya ne, ko ku a'a shaci faɗi ne na mahassada suke ƙirƙira su faɗa don su aibata sana'ar a ji ba a santa?
To, da farko dai dukkan abin da ya zo akwai mutane waɗanda za su kalle shi sa hanyoyi daban-daban. Waɗansu su yi masa kallo ta fuska mai kyau, waɗansu su yi masa kallo ta fuska mara kyau. To amma dai abin da yake da akwai shine a ko me ake yi, Za ka tarar cewa akwai waɗanda suke suna ƙoƙari su yi daidai, akwai kuma waɗanda suke ƙoƙari su yi rashin daidai, kamar yadda yake a cikin al'amura na rayuwa gaba ɗaya. Sannan sai ya ci karo da wani abu. Abin da ya ci karo da shi shine cewa mu mutanenmu a ƙasar Hausa, ko menene izo, to da farko kallon rashin kyau ake masa. Ko da zai zo ya fi komai kyau, to da farko kallon rashin kyau za a yi masa, ba za a buɗe zuciya a yi masa kallo kyakkyawan kallo ba. To wannan ta sa ko yaya ɗan fim ya yi wani abu, to sai ka ga gaba ɗaya ya karaɗe gari, kuma ɗaukakarsa ce da irin alfarmar da Allah ta yi masa ya kawo haka. Sai dai ina kira ga duk wanda zai shigo ko duk wacce za ta shigo harkar fim, ta tsarkake kanta, ta san cewa wani abu ta zo ta yi da duniya take ganinta, da kuma cewa ko me ta yi ba daidai ba, wannan abun zai zama abun magana a duniya baki ɗaya. Kuma kamar yadda kai tambaya cewa ganin ƙyashi ne, ka gane, da ake wa ɗan fim. Ɗan fim dole a yi ƙyashinsa, ka fahimta?
Eh.
Kai ne za ka yi shekara da shekaru kana yin wani abu, ko menene shi, ko menene shi, ka fahimta?
Eh.
Eh, ina so in faɗi ma wannan.
To.
Ka gane? Kasancewar ka ko malami ne kai, ko ɗan bal ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko limami ne kai, za ka shekara 30, 40 kana limanci, amma ba lallai ba ne in ka fito cikin jama'a mutum 10 su tare suna kallon ka, ko mutum 10 su zo za su yi hoto da kai ko za su yi hira da kai. To wanda Allah ya yi wa irin wannan ɗaukakar, musamman ina magana su 'yan fim, saboda haka babu yadda za a yi ka ce kuma a'a, wai kowa a cikin ragowar category na rayuwa kuma sai ya soka kai. Kana da wani abu da ka ɗari jama'a. To in ka ɗari jama'a da wani abu, kada ka rinka cewa kuma kowa sai ya soka a wannan layin, kuma kowa sai ya ƙaunace ka. To kulli zu ni'imatin mahsudin.
Gaskiya ne.
Eh, ɗaukaka tana ɗaya daga cikin ni'imomin Allah.
Gaskiya
A ganka, gashi nan muna fita, waɗansu da iyalinsu, yaran ne ma za su ce ma matsaya gawa ne, su tsaya su kalli ɗan fim. Ta ja mota ta tsaya, ta sauke gilas, ko babansu ya sauke gilas ya kalli ɗan fim. Kai fa ana ma haka? To saboda haka dole zaka ji cewa kai kana ƙyashin yan fim, domin suna da alfarmar da baka da su ita, wanda kuma Allah ne ya baka. Sai dai ina jan hankali cewa duk mutumin da yake cikin harkar fim, ko mace ko namiji, ko me kake yi, ka sa Allah a gabanka, ka ji tsoron Allah, shine fiyayyen abin da ake nema a gare ki ko a gare ka.
Gaskiya ne. To shin yanzu masu kallon ka za su so ka wayan musu da kai akan shirin Daɗin Kowa? Ka san su mutane in dai aka ce fim ko kuma drama ko series, duk a abin da ka fito, to gani suke tamkar haka ne ma halayyar ka ce ko kuma abin gaske ne ma haka. To yanzu masu kallon ka za su so ka wayan musu da kai akan wannan abin.
So a shi duk abin da aka ce wato fim ne, ana so a yi abin da zai taɓa zuciyar mutane ta ɓangaren da ake yin sa. Ba na so in ji kana kallon fim ɗina ko kana kallon Malam Barau ka rinka jin cewa a'a, wai drama kake kallo ko fim kake kallo. So nake zuciyar ka ta gaya maka abin da kake gani is real, babu maganar wasa a cikinsa. Ni ma kuma saƙon da nake so in bayar, so nake in nai abu a fim, ba ma wai ka ji cewa ai abun ka ji haushi da nai ba, so nake in ma da kuka ka yi wannan kukan, domin ni saƙona ya isa ga zuciyarka. To idan na samar da wannan, ka fahimta, ni na samar da abin da nake so in samar a cikin harkar fim. Ni a wajena fim is reality.
Gaskiya ne.
Yawwa, fim ni ba wasa ba ne, saboda haka saƙon da nake so in gabatar ba wasa ba ne. Idan na gama fim, muka gama fim, to kuma sai ka zo sai mai harka wadda take ita ce wasa.
Gaskiya ne. To a yanzu akalla ba a ƙasar ba, an ce wai a cikin 'yan fim wannan baya jituwa da wannan, waccan ba ta jituwa da wannan, wai a tsakaninsu gaba suke yi. Abin gaske ne ko kuwa a ƙarya ce?
To gaba ko rashin gaba, duk lokacin da mutane suka haɗu, kowa yana gwagwarmayar ya zama zakara, to dole za a tarar da competition.
Gaskiya ne.
Yawwa, to mafi yawanci mutane ne suke ɗaukar abin gaba. Ba gaba ba ne. Ni ne na fito na yi role wanda role ɗin nan mutane suka so role ɗin nan, ka fahimta?
Eh.
Kai kuma ka fito kai naka role ɗin, kake ganin mutane ba su yi recommending ɗin role ɗinka ba kamar yadda aka yi recommending ɗin nawa, dole za ka ji ka ji kishin wannan, ka fahimta?
Abin da kai ba.
Kuma kana ƙoƙari ka kamo ni ka wuce ni.
Gaskiya ne.
To saboda haka ba gaba ba ce, ƙoƙari ne wajen ka ga cewa kai ma ka yi abin da wato zai zama da ya sha kwana fiye da na ragowar.
Gaskiya ne wannan.